Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yau muna ranar Asabar, 10 ga watan Al-Muharram a shekara ta 1447 hijira, wanda ya daidai da 4 ga watan 5 ga watan 7 a shekara ta 2025 miladiya. A yau na samu ziyara ta wasu daga cikin 'yan uwa wanda za a ji kowa zai gabatar da kansa ko kuma shi abokin tattaunawar don mu takaita lokaci. Ni dai mai magana sunana Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph. Da haka zan bashi shi ma ya gabatar da kansa, sannan kuma sai ya faɗi abin da ke tafa da shi da abin da za a tattauna don mu tafi kai tsaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن بإحسان والاهم إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، مالا ina maka wato fatan alkhairi, kuma kamar yacce aka sani daman wato tattaunawa ce wacce na ce zan zo a matsayina na ɗalibin ilimi, tunda wato idan ya zamana an ji abu to a zo a nemi wato fahimta, sai a koma ga Allah ga annabi don a ji irin hukuncin da za su yi, tunda umarni ne na Allah cewa cikin suratun Nisa'i Allah yake cewa fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. To saboda koyi ga wannan aya na ga cewa na zo gun malam cikin mutunta da darajawa domin wato na gabatar da tambayoyina da ya ce zan yi, kuma shi ma ya gabatar da wato amsoshinsa. Yawwa.
To menene abubuwan da malam yake da tambaya a kansu don mu tafi kai tsaye?
To, a cikin abin da nake da tambaya a kansu akramakallah, a hadisin farko wanda shine hadisi da aka yi magana na Ummu Haramin. To shi hadisin nan na Ummu Haramin, wato tambaya ta a ciki shine, shin kamar yacce Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce idan an yi jayayya a koma ilallahi war rasuli, ma'ana ila kitabillahi wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To kafin mu tafi kan sunnati rasulillah, karamakalla, nake so ko shin a cikin Alƙur'ani mai girma akwai wata aya wacce ta marawa wannan magana baya ta cewa akwai yiwuwar kwarkwata a haƙƙin shugaba alaihi salatu wassalam? To wannan shine tambaya ta ta farko. Mu fara da shi almasdarul awwalu, ƙur'ani kenan. Idan an samu a ƙur'ani to sai mu matsa gaba sai mu tafi kuma almasdarus sani insha Allah.
To da farko a gurguje, ba akan aya kace za ka yi tambaya ba, kai tsaye akan hadisin Ummu Haram kace, sai kuma ka tafi aya, kaga kamar ka sauka daga topic. So mu sake dawowa wanda shine asalin tattaunawar mu, magana akan hadisin Ummu Haram, wanda idan mun ce masdari kamar yadda ka faɗa a cikin magana ka, ai ba Qur'ani ne kaɗai masdari ba, hadisai ma masdari ne. Ko ayar da ka kawo cewa ta yi farudduhu ilallahi war rasul. To idan ba mu samu ilallahi ba, za mu samu a ina? Ilar rasul. Da haka mu tafi kai tsaye zuwa ga hadisin Ummu Haram ba tare da wani kwane-kwane ba. Menene abin da kake tambaya akan hadisin?
To, akramakallah, kamar yadda ka sani wato dukkanin wato malaman mustalahul hadisi. Ai to kafin na tafi akramakallah, ai mu bi abin kamar daki daki ko akramakallah, tunda ai Allah daman cewa ya ila a Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. To ina so in fara dajiya ne da shi kitabillahi ɗin. Idan mun tafi kai tsaye ila masdaris sani kenan, babu wata matsala, amma sharaɗin shine akaramakalla, kamar yacce ka sani dukkanin a malaman mustalahul hadisi suna da wata ƙa'ida ta alamatu ma'arifatul wadi'i, ta cewa duk hadisin da ya ci karo da ayar ƙur'ani, to wannan wato hadisin ba za a karɓe shi ba, saboda mukhalifun linassil ƙur'ani sarihi awil a sunnatil mutawatira awil qat'il ijma'i. To in dai ya zama na hadisin ya kauce waɗannan abubuwa guda uku, to shikenan zan karɓe shi, sai a ci gaba kuma da tattauna akan mataninsa insha Allah.
Wato yanzu kamar kana da zargin hadisin ya ci karo da Ƙur'ani kenan? To ta ina ya ci karan?
Akaramakalla kamar
Malami ne kafin ka ya taɓa faɗa wannan magana.
To akaramakalla, kamar yacce Ubangiji shi cewa yayi farudduhu ilallahi war rasuli, bai ce la ilal ulama'i ba, tunda su ma ulama'in dole da maganar Allah da ta manzan Allah za su kafa dalili. Kuma a ar-rijalu yu'rafu bil haqqi wa la yu'rafu al haqqu bir rijali. Mazaje ana gane su ne ta kan yin gaskiya, amma ita gaskiya ba a gane ta ta kan wane ne wane ne. To tun daga umarnin da Allah ya bamu, wanda da mu da duk wani magabaci. Na'am.
Kawai ta ina hadisi ya ci karo da aya?
To shikenan, yanzu ta inda ni nake ganin a fahimta ta malam, wanda insha Allah in dai an warware min wannan bayani zan kuma sauka daga kan wannan fahimtar. Ƙur'ani
Ina ne inda Alƙur'ani ya ci karo da hadisi?
To shike. To akaramakalla, ni a ƙur'ani idan mun koma cikin Suratul A'rafi aya ta 133, za a ga game da ƙissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tun daga kan faɗin Ubangiji wa ƙalu mahama ta'atina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bi mu'minin. Sai Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. To muhalli shahid ɗina a nan shine da mutanen Annabi Musa suka tabbatar wa da Annabi Musa duk irin ayar da zai zo musu da ita litasharana biha, suka ce dan ka tsafance mu da ita, to mu ba za mu imani da kai ba. To saboda haka sakamakon wannan sai Allah ya ce sai muka aiko musu da ruwan dufanu, muka aiko musu da fari, wal ƙummala da kwarkwatoci, jam'i ƙamlun. To saboda haka sai naga cewa a yacce shi ƙur'ani yake ta'arifi shi bayanin kwarkwata, Allah ya saukar da ita ne a haƙƙin waɗanda a ƙarshe kuma ya siffanta sai ya ce fastakbaru wa kanu ƙauman mujrimin, suka yi girman kai kuma sun tabbata mutane ne mujrimai masu laifi. To sai nake ganin ni a fahimta ta malam, tunda abinda Allah ya saukar wa da mujrimai kuma ya ce ga dalilin da ya sa ya saukan musu, to ya zai yi a haƙƙin annabi?
Idan na fahimta, malam yana so ya ce duk abin da kafirai suke yi to musulmi ba za su yi ba, ko duk abin da Allah ya azabtar da kafirai da shi to kuma ba zai iya jarraba musulmi da shi ba, haka ne?
A ba haka nake so in ce ba a karamakalla, saboda idan aka tafi kamar fastakbaru.
Istikbar ai dama musulmi ba istikbari.
Na'am.
Istikbari sifar kafirai ce.
Na'am.
An saukarwa da kafirai kwarkwata a matsayin azaba.
Na'am.
To wannan yana nuna muminai ba za a iya sauka musu da shi su kuma a wajen matsayin jaraba ba.
Akwai dalilin da ya tabbatar da wannan ka'ida cewa abin da aka yi wa kafirai a matsayin azaba ba za a iya wa muminai shi ba kuma a matsayin jarrabawa ta rayuwa?
Eh.
Akwai dalili da ya nuna haka?
Akwai wato ainihin dalilin da ya nuna cewa ita wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai.
Ba maganar laifin wata rai ba. Maganar yanzu misali, bari in baka misali dan ka fahimta.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yakan jarabci bayansa da rashin lafiya, kafiransu da muminansu.
Haka yake.
Bal ma annabawa da salihan bayi, jarrabawar da ake musu ta rashin lafiya ta fi ta kafirai.
Na'am.
Cewar lafiya kafiransu da muminansu.
Haka yake.
Bal ma annabawa da salihan bayi, jarrabawar da ake musu ta rashin lafiya ta fi ta kafirai.
Na'am.
Cewar kafiri yakan yi rashin lafiya yana nuna annabi ba zai ba? In annabi ya shi ya zama tawaya kenan?
A'a, ai ita jinsin na
To in haka ne, me muƙarana tsakanin wannan? Me muhallin shahid ɗin kawo ayar ma tukun?
Wato ni muhallin shahidi na kawo wannan ayar, ina nuna cewa Ubangiji ya faɗi dalilin da ya sa ya saukarwa da kafirai wannan kwarkwata shine istikibari da kuma cewa su mujrimai ne.
To amma Na ji.
Akramakallah, wannan shine muhallin shahid na kawo wannan aya.
To shin wannan yana nuna duk wanda ya kwarkwata istikbari ne kuma mujrimi ne?
To, ko da za ta yi a haƙƙin shauran gama garin mutane kamar irinmu, amma a tsarkin jikin ma'aiki, ni a daidai fahimta ta bana ganin yiwuwar kwarkwata a haƙƙinsa, kuma bisa wasu dalilai da na dogara da su a cikin hadisai.
Kamar wanne? Kamar wanne dalili?
To, kamar yanzu dalili na farko.
Akwai wani malami cikin magabata da ya ce mustahili ne a haƙƙin annabi ya kwarkwata? In akwai, ina son littafi.
To, a kalla, kamar yacce na faɗa maka.
Tunda dai addinin nan ba yau muka fara ba ko?
Haka ne.
Shekara 1500 ana addinin nan, kuma hadisan nan sun kai shekara 1500. Ni kaga duk ga littattafai na zo da su.
Haka. Haka.
Duk da na ga kai joti ne, amma ne maka uzuri la Allah saboda nisan waje, amma duk littafin da kake buƙata ina kyautata san ina da shi.
Gaskiya a kalla.
Da haka in akwai wani littafi na wani malami mai sharhi wanda ya ce hadisin rauni ne da shi ko bai inganta ba, ko hadisin na ƙarya ne, ko kwarkwatan mustahili ce a haƙƙin annabi, ba zai yi annabi ya kwarkwata ba, shi nake so a gaya mun kai tsaye kafin ni in kawo malaman da suka fassara me ake nufi da kwarkwata.
To, a kalla,
Kuma za ta yi ko ba za ta yi ba na.
kamar yacce na faɗa ma, dalilai na game da cewa shi wannan hadisi na kwarkwata wato ba zai yi a haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba.
Wannan fahimtar ka ce ko kuma karanta kai?
A ina da ma'akazi daga Alƙur'ani saboda
Magabaci na fassara, ai Ƙur'ani Allah ya kafa mana sharaɗinsa. Cikin abin da ka kawo na aya, in an yi saɓani a komawa Allah, a komawa annabi, komawa ga Allah ƙaulan wahidan Ƙur'ani, komawa ga annabi hadisi, to kuma akwai komawa ga malamai.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Domin Ƙur'anin nan ba ni aka saukarwa ba, ba kai aka saukarwa ba. Annabin da aka saukarwa ya yi fassararsa, kuma yana da sahabbai da su suka jiyo mana fassara ko? Haka ne? Shi yasa a wasu ayoyin Allah maɗaukin sarki ya kafa mana sharuɗan cewa fassarar sai ta dace da ta sahabbai. Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin.
Mhm.
Me sabilil mu'minin? Kuma su waye mu'minin?
Mhm.
Sahabban annabi su ne mu'minin. Sannan Allah ya ce walau wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum. Su waye ulil amri minhum a nan?
Mhm.
Ana nufin malamai. Domin Allah ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da za su maida al'amari ga Allah sannan su maida shi zuwa ga malamai, to da sun gano musu bakin zara. Yanzu abin da nake so malam, dan kan mu tsawaita wannan maganganun da ka faɗa, kai kana ganin hadisin ya ci karo da Ƙur'ani, akwai wani malami da ya taɓa faɗa wannan a littafi? Dan mu tafi littafin kai tsaye mu gani.
Akaramakallahu, kafin mu tafi littafi, ai ni
Ni ka fahimta. Yanzu tambaya ta fa ce ko a'a, akwai
Malami da ya me?
da ya ce hadisin ya ci karo da Ƙur'ani. In ka gaya mana littafin yanzu kai tsaye mu tafi mu ɗauko mu duba da shafi da komai.
Ai kamar yacce na yi bayani cewa
Akwai, babu, e ne ko a'a?
Za ka yi wannan jawabin naka, amma ɗan amsa mu wannan tambaya ta.
Yawwa, Yawwa.
Akwai wani malami cikin malaman musulunci tun daga kan Sayyidina Abubakar zuwa yau wanda ya ce wannan hadisin ya ci karo da wata aya ta Ƙur'ani, musamman ma ayar da kai ka kawo ɗin nan, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a? Akwai cikin malaman tafsiri ko na hadisi ko na sira? In akwai,
Akaramakalla, kai tsaye babu.
Alhamdulillah.
To akaramakalla, ni kuma tambaya ta shine.
A'a, kafin za ka yi tambaya.
Yawwa.
Da haka yanzu babu wani malami da ya ce wannan hadisin ya ci karo da ayar Qur'ani. Ba za mu sake kuma wannan kan topic ɗin nan ba, mun gama da shi.
Ni kuma tambaya ta to shine, akaramakalla.
Tambaye ka yi haƙuri.
Na.
Ka tambayoyinka.
Na.
Abu na biyu, akwai wani malami da ya ce hadisin da'ifi ne ko na ƙarya ne?
Hadisi, wato ta inda malaman mustalahul hadisi suka ajiye ƙa'idoji.
Ba ka'idar mustalah hadisi, haƙuri.
Ina da hadisin da ya zamana cewa
Za ka zo da na hadisin. Akwai wani malamin musulunci da ya taɓa sukar wannan hadisin da cewa ƙarya ne?
Ai shi wannan hadisin a cikin Bukhari da Muslim yake.
A'a, ba iya nan ba ne kaɗai.
A ai wai na tafi a sahanil kutubi tukunna.
Ai akwai wanda suka gabace su.
A ai wai ba ina nufin a Na san ba iya Bukhari da Muslim Wai mu tafi kan
Ba iya Bukhari da Muslim kawai. Ci gaba, me kake so? Yanzu tambaya ta fa. Akwai wani malami a duniyar musulunci jiya ko a yau wanda ya taɓa cewa wannan hadisin maudu'i ne, na ƙarya ne ko mai rauni ne?
Shi hadisi isnadinsa gagari yake, ba shi da wata matsala.
Akwai Da haka hadisin ingantacce ne.
Sai dai matsalar a inda take, na'am.
Ba matsalar ba. Ka'idar hiwari, malam, hira ake komawa ba.
Na. Na.
In na tambaye ka, in e ne e ne, in a'a ne a'a ne.
To.
Yanzu kaga ka bani amsa ta farko, mun huta. Amsa ta biyu, akwai wani malami da ya taɓa sukar hadisin da rauni ko ƙarya? In akwai, a wani littafi?
Babu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tambaya ta uku, ina jin abubuwa guda uku daman ka zo da su maganar yau wato. Sannan akwai wata ka'ida wacce ta ce annabawa ba zai yi su kwarkwata ba. Akwai wani malami da ya taɓa faɗa wannan?
Wannan
A littafi.
Ni akaramakalla, abin da nake so mu koma.
Shi ma irin wancan ne fa. Zan baka dama kai maganar ka, amma e ne ko a'a ne, akwai wani malami a duniyar ilimi da ya taɓa cewa mustahili ne a haƙƙin?
Kamar bayanin da nema,
Ai mun sani a ilimin tauhidi, a babin haƙƙin annabawa, akwai abin da za a ce maka kaza mustahilun fi haƙƙil anbiya. Yanzu kamar ƙarya, ba zai yi annabi ya ƙarya ba, ko ba haka ba? Kamar makanta, annabi baya makanta. Gurguntaka, annaba ba sa gurguntaka. Ha'inci, annabi ba zai zama mai ha'inci ba. In ka koma Qur'ani da hadisai, zaka ga duk waɗannan sifofin su Allah yake korewa annabawa. Wa huwa alal ghaibi bi dhanin.
Na'am. Na'am.
Haka ne?
Na'am, ina ji.
Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Wannan sifofin annabi ne.
Na'am.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, aw ta qira'a min anfasihim. Kaga kalmar anfas tana nuna mafi tsada, ta tsada ta nasaba, tsada ta halayya. Wa innaka la'ala khuluqin azim, ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma kazaba al-fuadu ma ra'a. An gane ko? Duk irin waɗannan sifofin ai su aka taro aka gano ga sifofin da yake ja'iza fi haqqil anbiya, akwai kuma sifofin da mustahila fi haqqil anbiya, ba zai yi annabi ya zama yana da wannan ba, domin ya tanaqab ma'an nubuwa, wannan abin yana cin karo da annabta. Shin kwarkwata tana cin karo da annabta? Akwai wani malami da ya taɓa faɗa haka? Yanzu mun san annabawa suna zazzaɓi, ko ba haka ba? Annabawa suna jin yunwa.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne?
Haka ne.
Annabawa sukan yi kuka, sukan yi farin ciki.
Na'am.
Duk waɗannan al'awaridul bashariya, abubuwan da ɗan adam ke iya yi, annabawa suna yi.
Na'am.
Kwarkwata tana ciki. Akwai wanda ya cire ta?
Kwarkwata, akaramakalla, ita kwarkwata.
Ba bayanin kwarkwata ba. Akwai wani malami cikin malamai da ya ce mustahili ne annabi ya yi kwarkwata, samuwar kwarkwata ga annabi Akwai wani malami da ya faɗi wannan?
Akaramakalla, abin da nake so Abin da nake so da duk wani malami da za a kawo, akaramakalla.
Akwai ko babu?
Kafin ai akwai amsar da kuma sai ni ma na jero jawabi na wanda ita amsar tana tsatsakin bayanin da za.
Ko da a ce amsar tana buƙatar sharhi, idan ka ce akwai, ai shine zan baka dama sai kai sharhi. In ka ce babu,
Ai a wannan bayanin na, akaramakalla, amsar za ta fito.
To bismillah.
Gaba ɗaya da duk waɗannan malaman da ake ta bayanin, akwai wani malami da ya ce kaza? Na ce ma babu, akaramakalla. So bi ka tambaye ni akwai malami Da ya ce a isnadin hadisin nan ba ingantacce ba ne, na ce babu. Saboda me?
Akwai inda hadisin ya ci karo da Qur'ani, wani malami ya taɓa faɗa, ka ce babu.
Na ce ma babu.
Yau, to yanzu tambaya ta ukun ita ce.
To amma Amma a kara makalla cewa ta babu ba wai kuma shi ne yake nuna abin bai ci karo da Alƙur'anin ba, tunda sai na kawo hujjoji na za a tabbatar.
Algafta malam. Da wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani.
Wa kanat tahta Ubada bin Samiti, ta kasance a ƙarƙashin wa Ubada bin Samiti, wanda shine mijinta. To sai kuma a nan cikin Bukhari hadisi yauwa, sai gashi nan cikin Bukhari kuma hadisi mai namba 544. Kari ne ko? So
Na wa kanat tahta Ubadata ibn Samit.
Yawwa.
Shine nukuda da ka kawo.
Shine nukuda.
To me abin iskali a wajen?
To sai gashi nan a ruwaya kuma hadisi na 544.
Me abin Ina?
Yawwa, Muslim shi kuma haddasana Khalaf ibn Hishamin haddasana Hammad ibn Zaidin an Yahya ibn Sa'idin an Muhammad ibn Yahya Ibn Hibban an Anas ibn Malik.
Wannan wani littafi kake karanta? Muslim kai tsaye?
Muslim ne.
To masha Allah.
An Ummi Haramin wa hiya khalatu Anasin qalat atana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yawman, tace shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo mana wata rana, fanama inda na fastai ƙaza sai
Fa wa kanat tahta Ubadata ibn Samit.
Eh.
Wannan nukuda kawai muke.
Eh, ta can ba a waccan ruwayar akwai wa kanat ta hata Ubada ta bin Samiti.
Na'am.
To wannan kuma ruwayar sai gashi nan fanama inda na fastai ƙaza, sai bacci a wajenmu ya farka, wa huwa yadhaku, alhalin yana murmushi. Fa qultu ma yudhikuka ya Rasulallah? Nace ya Rasulallah, me ya baka dariya? Bi abi anta wa ummi, fansa da mahaifina da mahaifiyata. Qala uritu qauman min ummati yarkabuna dhahra al-bahri kal muluki alal asirrati. Shugaba ya ce an nuna mun wasu mutane daga al'ummata suna hawa ta tsakiyar wannan kogi kamar sarakuna akan karagu. Faƙultu ud'ullaha an yaj'alani minhum. Nace ya Rasulullahi, ka roƙa mun Ubangiji ya sanya ni daga cikinsu. Ya ce kina daga cikinsu. Ya ƙara bacci ya farka. Mahalli shaid ɗin aje ƙarshen hadisin. Ƙala fata zawwajaha Ubada tubunu Samiti ba'adu. Bayan wannan hikayar sai Ubada tubunu Samiti ya aure ta. Fagaza fil bahari, sai ya yi yaƙi a cikin wannan kogin fahama.
Fassara ba algatu ala. Idan na fahimce ka, a waccan ruwaya an ce kanat tahta Ubadata ibn Samit, a nan kuma sai aka ce fata zawwajaha ba'adu.
Ba'adu.
Me iskalin ka?
Can an ce lokacin da ta kama masa kwarkwatar ta kasance matar Ubada tubunu Samiti ce.
Ba. Shi yasa zan kawo maka ga fassarar malamai. Sannan kana a larabci nawa ka sani? Kana iri nawa ka sani a larabci?
Kana tana da yawa.
To wannan wacce ce? Ka gaya mana kaɗan daga cikinta.
Kana da aka ce wa kana wa kanat, to a nan wajen isu Eh.
Asali daga kana ne. Kana iri nawa ce a larabci?
Annasa ta aka yi.
Na fahimta, kana ɗin iri nawa ce a larabci?
Annasa ta aka yi. Kana, akwai kana wacce take wanda isminta marfu'i ne.
Ba li'irabi ba, ma'anarta ta luga, ba li'irabinta ba. Kana ana tana daga cikin nawasikh na mubtada da khabar. Tarfa'u kana al-mubtada isman wal khabara tansibuhu ka kana sayyidan Umar, kamar yadda Ibn Malik ya ce.
Eh, a cikin
Da haka kana tana cikin nawasikh mai shiga mubtada da khabar. Ba wannan li'irabin nake magana ba. Min nahiyatil ma'ana, kana tana zuwa da ma'anoni nawa ne a larabci?
Kana takan zo da ma'anar sara ma.
Jamil. Me kenan sara?
Sara tana ta zama kenan.
Ma'ana da ba haka bane, daga baya abin ya faru.
To yanzu aka makalla ita wannan kana ɗin.
Sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana, da ne ko daga baya?
Kana daga baya ne.
Jamil, to irin ta ce anan. Lokacin da Anas yake ba da labarin ba a yi auren ba, amma daga baya ne aka yi auren, shi yasa fa tazawwaja fa'ut ta'qib ne, daga baya sai kuma Ubada ya aure ta. To gashi Alqadi Iyad a cikin Ikmalul Mu'lim, bari in karanta Bari in gaya maka abin da yace.
To bi fawaidi Muslim.
Yace wa qawluhu fil hadith al-awwali wa kanat Ummu Haramin tahta Ubadah ibn Samit ظاهره أنه كان زوجها حين قال النبي صلى الله عليه وسلم عندها، لكن جاء في الحديث الآخر ما يبين غير ذلك وأن عبادة تزوجها بعد ذلك. Haka alƙali ya faɗa.
To
Kaga kenan ba wai a da ne take auren ba. Shi Anas ya kawo kana ce da ma'anar sara, wanda Qur'ani ya faɗi.
To akara makalla, yanzu a wannan bayanin da shi yayi, A ina ne aka yi bayanin kana da ma'anar saran kuma?
Gashi, na'am.
Shin akara maka
Ai sai da na tambaye ka kace tana zuwa da ma'anar sara. kuma na kawo maka aya ta goyi bayan haka.
To ai a'a. Ai abin da nake nufi, shi alƙazin ai na san takan zo da wannan ma'anar, amma
Kaga me iskali a ciki? Ga kuma alƙali ya nassanta da haka ne.
A nan wajen akara makalla, mu tafi a hankula. A nan wajen bayanin da ya ta kasance matar Ubada ibn Samit.
Daga baya.
Ai babu ba'adu a wannan ruwaya ce.
Alƙali ya faɗa.
A wannan ruwaya ta biyun a nan ba'adu ta zo.
Ruwaya ɗaya ake ɗauka ko dukan ruwayoyi?
Ai ruwayoyin ake ɗauka a haɗa su.
To ai shine aka haɗa maka Waccan ruwayar ta zo da ihtimali domin ya kawo kalmar kana, wanda kanan nan za ta iya zamowa madi, za ta iya zamowa fil mustaqbal, bi ma'ana sara ba'adu.
Idan aka haɗa su.
To sai aka haɗa ruwayoyi, sai ruwayoyin suka nuna daga baya ne abin ya kasance.
Yanzu aka makalla.
Yana daga cikin ishkalin da yake ɗaukar kwakwalanku tare da dukkan girmamawa.
A'a. Na'am.
Jin cewa ai matar aure ce ma, don wasu suna faɗa haka. A lokacin da kissar ta faru ba matar aure ba ce. Kaddara ko matar aure ce, shi Annabi muharramarsa ce. Yanzu dan gwaggwanka tana auren wani sai ta fita daga gwaggwanka?
To yanzu aka makalla, na'am.
Mutum idan gwaggwansa tana auren wani, shin wannan auren da take da shi ya canja ta daga gwaggwansa, ba za ta yi mu'amala na ɗa da ita ba da Jamil.
Na'am. Bai canja shi ba, bai canja ta ba. Amma aka makalla yanzu ma
Yanzu kawo min, ni yanzu na kawo maka littafi. Wannan ishkalin na wakanat, in mun fahimta za mu yi kan adalci, mun fita daga cikinsa.
A akara makalla akwai ɗan saura.
Ni da kai a ƙaramin ilimin mu mun san kana tana zuwa da ma'anar sara.
Akwai ɗan saura akara makalla.
Kai ka fara faɗa kan in faɗa.
Na'am.
Tambaye ka ne, kai ka bada amsa.
Na'am.
Ni sharhi kawai na yi.
Na'am.
Sannan gashi mun kawo littafin malami magabaci.
Na'am.
Yau alƙadi sama da shekara 900 da mutuwarsa, ya mutu hijira tana da shekara 400 545. Da 45. Kaga yau akalla alƙali yana da shekara 900 da wajen 90 da barin duniya. Haka ne?
To.
To dan Allah kawo mun wani malami shi kuma da ya ce wannan ba haka bane.
To a gara makalla Ga ragowar duk ruwayoyin nan ina ci gaba da kawa, sannan kuma ai to shi
A warware. Ai kalmar ita ce kawai mahallin shahidinmu, ita ce nuqtatun niza, ita ce gabar da muke jayayya ko?
Gaskiya aka makalla idan aka kalli wannan bayanin, Haƙiƙanin gaskiya, na'am.
Nawa? Nawa?
Haƙiƙanin gaskiya akwai ragowar tambayoyi.
Bismillah.
Saboda yanzu aka ce wa kanat
Ya faɗa baka yarda da shi ba.
A ba maganar ban yadda da shi bane ba.
To me na jayayya ka yarda?
Amma ai bai warware gaba ɗaya ba.
Me ya rage?
Wa kanat ta hata Ubada ta bin Samiti, ta kasance a ƙarƙashin Ubada.
Sai ta kasance, sai ta kasance, tunda mun ce kana da ma'anar sara take.
Sai ta kasance, to ken ba faffakanat bane ba fa.
Sai ta kasance daga baya. Saboda ruwaya ai ga kai ka kawo ruwaya fa tazawwajaha. Fa'un ɗin fa'un mece ce?
Ai wannan Fa'ul jawabi ce.
Fa'u ta'qibi ce.
A To ita waccan kuma ai
Fa'ul aqiba ce. Fatakuna min adh-dhalimin, fa'un ɗin ta mece ce?
Yawwa, a fa'a fuza fawzan azima.
Fa'u ta'qibi ce, daga ƙarshen al'amari sai kaza ya kasance.
To ai kuma waccan ba fa'un ba ce ba.
A ruwayar da ka kawo yanzu fa tazawwajaha.
A'a, waccan wakanat ɗin.
Ai ita fa tazawwaja shi ita ta fassara wa kanat. Kana tana da ihtimali, zai yiwu an yi, zai yiwu ba a yi ba. Fa tazawwaja ta fassara cewa Gaba aka yi ba a baya ba.
To ai ita ma inda Yanzu Akaramakalla, da Allah ya faɗa game da lamarin annabi a ɗan annabi ya ce fakana minal mughraqin.
A ƙarshen lamari.
To me yasa ba a ce wakana ba?
Saboda fa'ul aqiba ce, abin a gaba ya kasance.
To nan shi ma da kana ta aƙiba ce, ai sai a ce wakanat.
A'a, ba Fatazawwajaha.
To
Ai a ruwayar da ka kawo ta biyu wacce take
ma'ana ai abin da nake bayani, da a ce ita wannan fa'un ɗin a aƙiba ce, daga baya abin ya kasance, da sai a ce fakanat. Akaramakalla, akwai ɗan saura.
Ni da kai a ƙaramin ilimin mu
Akwai ɗan saura, akaramakalla.
Sara. Kai ka fara faɗa kan in faɗa.
Na.
Tambaye ka ne, kai ka bada amsa.
Na'am.
Ni sharhi kawai na yi.
Na.
Sannan gashi mun kawo littafin malami magabaci.
Na.
Yau alƙadi sama da shekara 900 da mutuwarsa, ya mutu hijira tana da shekara 400 545 da 45. Kaga yau akalla alƙali yana da shekara 900 da wajen 90 da barin duniya. Haka ne?
To.
To dan Allah kawo mun wani malami shi kuma da ya ce wannan ba haka bane.
To akaramakalla, Ga ragowar duk ruwayoyin nan ina ci gaba da kawo, sannan kuma ai to shi
A warware. Kalmar ita ce kawai muhalli shahid mu, ita ce nuqtatun niza, ita ce gabar da muke jayayya ko?
Gaskiya akaramakalla, idan aka kalli wannan bayanin, Haƙiƙanin gaskiya nan Haƙiƙanin gaskiya akwai ragowar tambayoyi.
Nawa? Nawa? Bismillah.
Saboda yanzu aka ce wa kanat
Ya faɗa baka yarda da shi ba.
A ba maganar ban yadda da shi bane ba.
To me na jayayya ka yarda?
Amma ai bai warware gaba ɗaya ba.
Me ya rage?
Wa kanat ta hata Ubada ta bin Samiti, ta kasance a ƙarƙashin Ubada.
Sai ta kasance, sai ta kasance, tunda mun ce kana da ma'anar sara take.
Sai ta kasance, to ken ba fa fakanat bane ba fa.
Sai ta kasance daga Saboda Ruwaya ai ga kai ka kawo ruwaya fatazawwajaha. Fa'un ɗin fa'un mecece?
Ai wannan Fa'ul jawabi ce.
Fa'u ta'qibi ce.
A To ita waccan kuma ai
Fa'ul aqiba ce. Fatakuna min adh-dhalimin, fa'un ɗin ta mecece?
Yawa, a fa'a fuza fawzan azima.
Fa'u ta'qibi ce, daga ƙarshen al'amari sai kaza ya kasance.
To ai kuma waccan ba fa'un ba ce ba.
A ruwayar da ka kawo yanzu fatazawwajaha.
A'a, waccan wakanat ɗin.
Ai ita fatazawwaja shi ita ta fassara wa kanat. Kana tana da ihtimali, zai yiwu an yi, zai yiwu ba a yi ba.
To ai ita ma inda yanzu Akaramakalla, da Allah ya faɗa game da lamarin annabi a ɗan annabi ya ce fakana minal mughraqin.
gaba aka yi ba a baya ba. A ƙarshen lamari.
To me yasa ba a ce wakana ba?
Saboda fa'ul aqiba ce, abin a gaba ya kasance.
To nan shi ma da kana ta aƙiba ce, ai sai a ce wakanat.
A'a, ba Fatazawwajaha.
To
Ai a ruwayar da ka kawo ta biyu wacce take
ma'ana ai abin da nake bayani, da a ce ita wannan fa'un ɗin a aƙiba ce, daga baya abin ya kasance, da sai a ce Da sai a ce fakanat.
Gashi alƙali ya faɗa. Haka ka faɗa a ruwaya, ɗauko ruwayar da ya karanta ta Muslim ɗin ya buɗe, akwai fatazawwajaha.
A'a, Ni fa maganar da nake akan wakanat ta hata Ubada ta bin Samit.
Fatazawwajaha. Ba sharaɗi bane a nan. Kuma ruwayoyi su suke fassara juna?
To me yasa Me yasa ya zama ba sharaɗi bane ba?
Saboda ba inda aka ce dole kana mai ma'anar sara sai ta zo da fa'u. Akwai?
To aka
Ita kanta kanan ko ba fa'un tana zuwa da wannan ma'ana.
To ita
Ko akwai inda ka'ida ta ce kana mai ma'anar sara sai an haɗa ta da fa'un?
To akaramakalla, ita akwai wawul aqiba.
Akwai wannan?
Akwai wawul aqiba a Larabci?
Ban san ta ba.
To taya kuma
Akwai fa'ul aqiba fatazawwajaha.
To taya kuma wakanat zai zamana baya?
Amma kana da ma'anar sara. Yanzu ni na kawo maka fa ka'ida ta Larabci da kasanta, na kawo maka littafi da malamin da ya fasara da haka. Kawo min kai wani malamin da ya fasara da irin cewa ba sai daga baya aka yi auren ba.
To, ni ai ai kafin Kafin ma a zo nan.
A'a, nan din nake so a zo.
To ai daman an zo.
An riga an zo tunda na faɗa, na kawo nawa reference. Ka kawo min
To ga kuma wata ruwaya.
A'a, ba ruwaya ba. Wani malami cikin malaman musulunci da ya ce wannan matar annabi yana shiga gidanta ne a lokacin tana da aure, ba sai daga baya ne ta yi auren ba. Malamin da ya faɗi wannan nake so kawo.
To yanzu gashi zan kawo shi Muslim da kansa.
Cewa me?
Eh, ga wata ruwaya da kuma shi
Ba ruwaya ba. Yanzu sharhi muke magana. Ai in ruwayoyi ne, ruwayan hadisi ba su da adadi.
To ai suna
Amma a sharhin ita kalmar wakanat nan kawai zaka tafi straight, shine point.
To ai ga wani bayani wanda zai fito da wata nukuɗa shi ma a ƙarƙashin wannan hadisin.
A'a, ba wata nukuda, mu gama da wannan. Ai ba nukudodin za mu yi ta yi birjin ba. Nukudar da muke ciki yanzu cewa Ummu Haramin lokacin da Annabi yake shiga gidanta mata aure ce, ba haka bane, ba mata aure bace a lokacin. Auren sai daga baya ta auri Uba da ɗan Sami.
To yanzu aka makalla ana so a ce mun wacce aka ce
Akwai wani malami da ya fassara aka san haka.
Wacce aka ce kalar Annabi ce.
Kamun mu zo kala, magana aurenta tukuna.
Ai akara makalla dole in taɓa maganar nan.
Za mu zo.
Yanzu wacce aka ce kalar Annabi ce kuma ita ce ba ta da aure.
Maganar aure za mu zo.
Ba ta da aure, Annabi kuma har yayi shekara 53 ya yi hijira ya tafi Madina. Kuma a Madina aka yi.
Me kalmar kala take nufi?
Eh?
Me kalmar kala take
Sai ka fassara mun, akara makalla.
A'a, kai ka faɗi kayanka saboda masu sauraro su ji fassara ka daga bakinka.
A'a. A'a, ka fassara.
Kalmar kala me take nufi?
Ai shi yasa na ce akara makalla ka fassara da kanka.
A'a, ni na faɗa?
To akara makalla ai shine na ce.
Kai ka faɗa, kai masu sauraro za su zo su ji fassara daga bakinka. Me kala?
To me kala take nufi, akara makalla?
Ala gafata malam, amfanan mu.
Akara makalla ka ce kala.
Me kala take nufi?
Ita shi A kalatu Larabci ne ma.
Yanzu kala kalmar Hausa ce ko Larabci? To da Hausa muke so ka fassara saboda Hausawa ne suke ji.
Khalatu ita za ta iya zama ƙanwar uwa ko kuma yar uwa.
Jami, ma'ana dangin uwa.
To.
Ita ce kala.
To.
To me kake so ka ce?
To yanzu wacce aka ce kalar Annabi ce ta shayarwa.
Gwaggon Annabi. Haka.
Har Annabi ya yi shekara 53 ya yi hijira ya koma Madina ba ta yi aure ba.
Shara'i ne daman duk gwaggon Annabi sai ta yi aure kafin ya kai shekara 50?
To akara makalla yanzu.
Shara'i ne?
Na?
Shara'i ne cewa duk gwaggon Annabi sai ta yi aure kafin ya kai shekara 50?
To ita wannan kissar da yake cewa Eh?
A'a, ka bani amsa. Sharaɗi ne duk gwaggon Annabi ko gwaggon mutum kan ya kai shekara 50 sai ta zama ta yi aure? In ba ta yi aure ba kenan ba ta zama gwaggonsa ba?
To yanzu shi Ubada.
A'a, ba fa to yanzu ba. Sharaɗi ne? In sharaɗi ne, eh, a ina za mu gani? In ba sharaɗi ba ne, ba sharaɗi ba ne, mu wuce.
Amma ai ba a ban tambaya ba, akara makalla.
Eh?
Shine na ce ta kai wannan shekarun ba ta yi aure ba kuma Annabi ya je.
Daman sharaɗi ne sai ta yi aure? Ai mu magana auren mutan a nan ba shine mahallin niza ba. Ta yi aure kar ta yi aure, da ta yi aure da kar ta yi aure baya hana ta ta zama gwaggon Annabi. Ba sharaɗi ba ne, ba inda wani sharaɗin musulunci ya ce gwaggon ka sai ta zama ta yi aure kan ka kai shekara 50.
To akara makalla.
Wannan maganar ba ta zo ba a cikin hadisi. Kawai maganar ta kasance matar Ubada ta bin Sami, haka haka ne, amma bayan Annabi ya shiga gidanta ne waɗannan abubuwan sun faru sannan ta yi auren. Wannan mun wuce wannan. Mu je topic na Wuce wannan.
To Ummu Sulaimi. Yawa.
Ba
Ga wata ruwaya. Ai ai a ruwayar akwai wahiya kalatu Anasin.
Mun wuce maganar Ita Ummu Haram.
Eh.
Haka ne, kanwa Ummu Sulaimin ce.
To saboda haka ga wata ruwaya kuma da shi. Yawa.
Na fahimta kamar abin da zai zama hira.
A ba hira ba ce a gara makalla, ai a hakan ma
Target daman dai in huɗu ta yi ni zan tashi.
A hakan ma ai alhamdulillah an ji yacce abubuwa suka tafi.
Da haka kaga yanzu dai in na fahimta.
A cikin Bukhari.
Abin da muka tsaya a yanzu kan mu dora da Bukhari. Hadisin nan ya inganta, bai da musuka, dan baka kawo sukarsa ba.
A na kawo suka sa Qur'ani makwa.
Maganan malamai.
Wai akara makalla.
Malami ne da ya gabace ka ya ce wannan hadisin ya ci karo da ayar Qur'ani shi
Akara makalla maganar.
Saboda dai na san kai yanzu ba kai aka fara yi wa wahayin hadisin nan ba, ba kai ka fara jinsa ba.
Na'am.
Duk kana da malamai, kai ba kadire ne.
Na'am.
Malamanka na Kadiriya sun yi sharhin Sahih Muslim. Cikin kalubalen da ne sarkin yaƙi Amirul Jaishi ya yi sharhin, ya karantar da Sahih Muslim. Dan Allah ko akwai kaset ɗinsa da ya soki wannan hadisi?
Akara makalla shi shi wani sa'in wani sa'in Wani sa'in shi waƙi'a ita take jawo wasu abubuwa.
Ai a kusa kusa ma tunda kaga kana intimami zuwa ga Ƙadiriya kamar yadda kace. A'a, ai hadisi tun kafin waƙi'a, yanzu duk su Alƙadi Iyad waƙi'a ce ta
Mu mun san lokacin da idan aka zo irin waɗannan hadisan za a ga wani sa'in ko a shifa irin wasu hadisai sai dai a yi ƙas da murya. Saboda
murya daban, cewa sun yi rauni ko sun ci karo da Qur'ani daban. Ni yanzu ba akan ƙasa da murya nake tambayar ka ba.
To,
Akwai inda Amirul Jaishi ya soki wannan hadisin ya ce bai inganta ba ko ya ci karo da aya?
Ai abin da nake so a karama kalla, ni fa da kake gani na, Amirul Jaishi abin da ya faɗa mana ma ja a anhu a kazna bihi.
To ai kuma kun saba masa anan. Gashi
Ya ce kuma fa ma thamma shay'un yakunu imaman lana ghairu sayyidi anba'ihi.
Jamil, yanzu duk wani abin da ka faɗa ai hujjatun alai. Ga hadisi a cikin littattafan hadisai da duk musulmi suka karɓe su shekara 1500, malaman musulunci suka yi musu sharhi, har shi Amirul Jeshin. Yanzu kuma kun
To yanzu aka raba kalla, ni Allah ya ce fa bi ayyi hadisin.
Koma hira, mu dawo topic.
Fa bi ayyi hadisin.
Akwai wani malami da ya ce wannan hadisin ya ci karo da Ƙur'ani a littafance cikin magabata?
Gashi na?
Akwai? Gaya mun.
Ga ai shi fa Allah farudduhu ila Allah war rasuli ya ce.
Tare da mu tafi zuwa ga Duk da ka ce babu, duk da ka ce Duk da ka ce babu malami, mun wuce wannan.
Ni kuma gashi na juyar zuwa
Yanzu abin da nake so da kai, waɗannan abubuwan guda uku, don kai ya zama ni na ɗora maka a harshen ka, duk da masu sauraro in sun bi mutum farko sun san ka ai hujjatun alai. Ga hadisi a cikin littattafan hadisai da duk musulmi suka karɓe su shekara 1500, malaman musulunci suka yi musu sharhi, har shi Amirul Jeshin. Yanzu kuma kun
To yanzu aka raba kalla, ni Allah ya ce fa bi ayyi hadisin.
Koma hira, mu dawo topic.
Fa bi ayyi hadisin.
Akwai wani malami da ya ce wannan hadisin ya ci karo da Ƙur'ani a littafance cikin magabata?
Gashi na?
Akwai? Gaya mun.
Ga ai shi fa Allah farudduhu ila Allah war rasuli ya ce.
Tare da mu tafi zuwa ga Duk da ka ce babu, duk da ka ce
Ni kuma gashi na juyar zuwa
Duk da ka ce babu malami, mun wuce wannan. Yanzu abin da nake so da kai, waɗannan abubuwan guda uku, don kai ya zama ni na ɗora maka a harshen ka, duk da masu sauraro in sun bi mutum farko sun san ka faɗa. Ba wani malami da ya ce hadisin nan da'ifi ne cikin malaman musulunci karkaf.
Na ce amma alhaƙu
Ba wani malami da ya ce hadisin nan ya ci karo da wata ayar Qur'ani karkaf. Ba wani malami da ya ce Ummu Haramin kafin Annabi ya shiga gidanta take da aure, a'a, sai bayan abin ya faru sannan ne ta aure. Na kawo malami, ba wanda ya ce ba haka ba. In akwai, kawo.
To akara makalla, ni kuma kamar yacce na tambaya.
Akwai?
To ai ni har yanzu baka banni ma na yi tambayoyi na ba. Na ce akwai.
Nan ta ƙarshe sai in baka kai damar tambayar ka. Akwai?
Amsa ta shine ina juyar da abin zuwa ga Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani bai goyi bayan wannan abin ba.
Ba kai ba, akwai wani malami da ya gabace- Akwai wani malami da ya gabace ka a cikin cewa Qur'ani ya saba da wannan?
Allah cewa ya fa bi ayyi hadisin ba'adallahi wa ayatihi yu'minu.
Akwai wani malami?
Allah ba zai mun hukunci da maganar malamai ba. Akramil aslafi shine manzon Allah.
Ba kai zai maka hukunci ba.
Mafi girman magabata kenan.
Ni yanzu abin da Allah zai maka hukunci nake tambayar ka ba. Ai yanzu ƙadiya ce ta ilimi. Ita ƙadiya ta ilimi, in ka karanta, ko ka yadda ko baka yadda ba, in ka tashi za ka yi reference ka ce wane ma ya ce. Ai duk abin da aka ce wane ya ce ba yana nufin kai mai faɗa ka Amma dai akalla a babun bahasi na ilimi, a ka'ida ta ilimi, zaka ce wani ya taɓa faɗa, ba ni ne
To, aka raba kalla- Ni reference ɗina da Alƙur'ani nake kuma.
Qur'anin ai akwai malamai da suka fassara ko?
Da Qur'ani.
Akwai malamai da suka fassara Qur'ani.
To shine nace a ƙarƙashin
Akwai wani malami da ya zo fassara wata aya ta Qur'ani ya ce ta ci karo da wannan hadisin?
A ƙarƙashin wannan ayar Na ce a ƙur'ani akwai wata aya guda ɗaya da ta goyi bayan kwarkwata ta yiwu a haƙƙin Annabi?
Akwai wani malami?
Gaga ba a ban wannan amsar ba.
Akwai ayoyi da yawa.
To sai
Annabi sallallahu alaihi mutum ne wanda akwai awaridul bashariya da suke samun sa. Dukkan mutum yana rashin lafiya. Annaba suna rashin lafiya. Kwarkwata nau'i ce ta rashin lafiya, ba inda Allah ya cire ta ya ce banda ita. Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin, in ne rashin lafiya Allah shi yake warkar da ni. Kaga ya danganta wa annabawa rashin lafiya. Kenan rashin lafiya ja'izun fi haqqil anbiya, zai yi annabawa su yi. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Duk annabawa suna cin abinci, suna tafiya a kasuwa. Wannan awaridul bashariya ne, duk dan adam yana yi. Annabawa suna jin yunwa. Shin akwai wata aya ko wani hadisi ko magana wani malami da ya ce cikin abubuwan da 'yan adam ke iya yi wanda annabawa ma na iya yi banda kwarkwata, akwai?
A karamakalla, na kawo maka gashi.
Cewa ne?
Na faɗa maka da Allah ya tashi bayanin kwarkwata.
Bayani yayi mujirmai ne cewa suka ce wa qalu mahama ta'atina min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Saboda haka Allah ya jarrabe su da nau'in abubuwa, fa arsalna alaihim dufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a.
Jamil, cikin abin da aya ta faɗa akwai fara. Sai muka sauka musu da ambaliyar ruwa da fara da kuma haɓo wa dama. Domin dama malaman tafsiri sun fassara da ru'ab, suna haɓo, Allah ya jarabce su da cuta haɓo. Musulmai ba su haɓo?
Akara makalla, ai Tsaya mana.
Ka bani amsa. Musulmi baya haɓo?
Ai haɓo na al'ada daban, haɓo kuma wanda aka saukar wa mutum a matsayin azaba daban.
A'a.
Yawwa.
Waye bambanta?
Sannan kuma wannan waddama ne.
Waye bambanta Wannan naka daga ina?
Waddama.
Me dama?
Jini, jini shine dama.
To me jinin? Jinin me? Wani irin jaraba aka yi musu da jini?
Jini ne sai sun ebo ruwa za su sha sai ya zama jini.
A ina ka samu wannan labarin? Sai sun ɗebo? Ai Qur'ani bai faɗa ba. Kawai jini ya ce.
To ai daman
Shine na kawo maka malamai, akwai wanda suka ce ruwan su ne ke komawa jini, akwai wanda suka ce haɓo aka jarabce su da shi. To in mu ɗauki
a tafsirin Jalalaini, alal misali.
Ko Jalalaini ru'af ya kawo.
Alal
Ne. Ko Jalalaini ru'af ya kawo, haɓo ne.
Ina
Yanzu musulmi yana haɓo ko baya haɓo?
Musulmi yana haɓo.
Ana jaraban musulmi da fara a gonarsa ko ba a jaraba?
Ana iya jaraban musulmi.
Ana yi musulmi ambaliyar ruwa ko ba a masa?
Amma Ambaliyar ruwa, Allah ya ce ai ambaliyar ruwa daban.
Ana yi musulmi ko ba Ana yi wa musulmi ko ba a yi masa?
Ɗufanu, ɗufanu da Allah ya faɗa, ya yi bayanin cewa walaƙad arsalna Ina zuwa.
Me dufanu? Me dufanu? Me dufanu?
Ɗufanu shine ma'ana ruwa ya mamaya, ya mamaye ko'ina.
Wasu ambaliya. Musulmi suna yi ko ba sa yi?
Amma wannan shi fa yana faɗa maka a gara makalla, babin jarraba daban, babin kuma mutum ya laifi.
Shi musulmi idan aka ɗaura masa wannan, shi ya sunan nasa?
Shi nasa jarraba ce.
To ai babu bambanci kenan. Sai dai bambanci shi wancan dan a girmama shi, wannan kuma dan a azabtar da shi. Amma duk sunan su jarrabawa.
To yanzu
Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna.
To
Walawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un.
Da Allah ya ce Walaƙad arsalna nuhan falabisa fihim ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa kamsina aman fa akazahum dufan wa hum zalimun.
Shi bala'i. Ila qaumihi Dufani shine dai ambaliyar ruwa, duk inda zaka kai ka kawo shine ambaliyar Musulmi ane idan
To wahum zalimuna. Alhalin suna azzalimai.
Ne ya kawo masa. In aka yi wa mumini kuma dan a ɗaukaka darajarsa ko kuma shi ma wani ne ya kawo masa.
To yanzu aka rama kalla, a kawo mun
Zalunci iri iri ne.
A kawo min aya ɗaya a Ƙur'ani, a Ƙur'ani da ta yi.
Saura minti 5 mu tashi. Ba magana aya muke ba.
To ai dole almasdarul awwal.
Tambaya uku ta ƙarshe muke a kai. Malamin da ya ce wannan hadisi na Ummu Haramin ya ci karo da aya, ba fahimtar ka ba, domin ba yau kaɗai aka saukar da wannan hadisin ba, ba kai ka fi kowa sani a musulunci ba, akwai malamai kafin ka. Wane malami ya gabace ka?
Na ce ma yu'rafur rijalu bil haqqi.
Ba Yurabur rijalu ba, ni ba nan ce tambaya ta ba. Akwai malamin da ya ce wannan hadisin ya ci karo da wata aya?
Wala yu'raful haqqu bir rijali.
Ba wannan larabcin ba. Akwai malamin da ya ce wannan hadisin ya ci karo da aya?
Gashi nan dai a Ƙur'ani idan muka kalla.
Babu.
Akwai yanzu.
Malami ba wai a Qur'ani ba, ba aya zaka jawo min ba.
To aini masdari.
Ayar ba wai kai ba, saboda Allah ya gaya mana ka'ida mu koma ga malamai.
A kara magalla.
Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Na san ba kai ka karanta Qur'ani ka fahimci tsarki da alwala ba, sai da malamai suka yi maka sharhi.
Nan Allah cewa ya fa'in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli.
Ko ba haka ba?
To yanzu shine zan juyar da shi ila Allah.
Ai shine a can nassin sura Sa Allah ya ƙara ya ce walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri.
Da Allah ba ni minti 2 aka makalla. Yanzu idan muka koma usulubin Qur'ani.
Usulubi ba. Akwai malamin da ya ce ayan nan ta ci karo da hadisi?
Aini ilallahi zan koma in kafa ma hujja.
Akwai malamin da ya gabace ka ilallahi? Akwai malamin da ya gabace ka zuwa ga abin da zaka gaya mun? Ka gaya mun daga littafin.
Allah ne ya ce mun, Allah ne ya bani umarni kuma zan bi umarnin Allah. Ya ce falau rudduhu ila duk wanda ya zo a baya, duk wanda ya shiga sahun muminai ko musulmai ma, Wannan ayar tana aiki a kansa.
wasu wanda su ne Amma kar ya saba wa musulman farko. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ghayra sabilil mu'minin.
Ar-rasula
Dole ne duk abin da zaka fahimta na addini sai ya zama irinsa sahabbai suka fahimta.
To To akramakallah, su al-mu'minina ɗin nan.
In kuka saba musu, Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Mu'minan da aka saukar da ayat suna raye, su ne sahabban annabi.
To ai shi
Ko lokacin da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula, kana nan?
Bana nan, amma tana aiki har a kaina har yanzu.
Da haka, amma da suwa aka fara?
Su ne.
Kai kana shiga ne taba'an, amma su ku aslan ne. Ko ba haka ba ne?
To yanzu dai akramakallah ni
Su ne asali. Akwai daga cikinsu wanda ya fassara da irin fassararka?
Gashi nan ni a ƙur'ani nake so akramakallah ka tsaya ka ji.
Akwai? To na gode algafata malam, dama kuma yadda muka yi alƙawari ƙarfe 4 daidai muka yi alƙawari insha Allah. Kaga an kira sallah.
Wannan
Da haka in na fahimta wannan tattaunawa tamu ta zo ƙarshe. In ma ba mu samu natija yanzu ba, sai dai kuma daga baya in muna da dama to sai mu sake samun dama.
eh,
Amma dai insha Allah in na fahimta mun zo ƙarshen wannan tattaunawa saboda ƙa'idoji da muka ajiye wa kanmu tun da farko.
to
Mun yi wa kanmu ƙa'idar ƙarfe 4 za mu tsaya. Awa ɗaya cif gashi ƙarfe 4 ta yi kuma an riga an kira sallah.
To amma akramakallah ni da za a bani minti 2 alfarmar.
Ba wata minti 2 da zan baka, ta mece ce ita minti?
Eh, ai ina ta so in magana an katse ni ban yi magana ta ba.
Idan za ka yi adalci, maganganunka a cikin tattaunawa da tafi sun fi nawa. Kuma ka je ka ba abin da kake so ko da ƙarshe.
Akwai magana ta ta ƙarshe da nake so na yi, wacce kuma ita ce
Ita akan topic ɗin hadisin Ummu Haramin ne?
akan topic ɗin ne, amma
In ka fahimta ma fa duk abin da muka zo muka tattauna ba mu ma tafi kan kwarkwatan ba. Wanda ita ce na so da mun kai kan kwarkwata sai in ta ɗauko maka littattafan malamai suna maka sharhi me ake nufi da kwarkwata, shin zai yi annabi ya kwarkwata ko ba zai yi ba, shin kwarkwata aibi ne a wajen annaba, shin kwarkwata aibi ne a wajen Laraba, shin akwai inda aka ce sharaɗi ne kwarkwata ƙazanta ke jawo ta?
akwai hadisin. Wato
Kana da duk waɗannan amsoshin?
ƙwarai ko insha Allah duk wasu abubuwan na rubuto su, matsalar ne gashi nan ina so in magana sai ya zamana kamata yi a ce tattaunawar ta kasance da wato yanzu kamar wannan a hadisin nashi Anas ibn Malik da ya rawaito a cikin babu ɗibi a raƙin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tabarruki bi.
Inda aka ce kwarkwata duk mai kwarkwata ƙazami ne? Mana in ƙarfe ba a nan muke ba, akan hadisin Ummu Haramin muke kai tsaye.
A ai wannan duk yana da alaƙa da tsarkin jikin annabi.
Shi hadisin Ummu Haramin ba yi da ba wanda yake shakka akan tsarkin jikin annabi ni da kai. Ko akwai?
To yanzu wanda
Ba wanda yake shakka. Yanzu kai ne kace cewa an samu hadisi ya ce an samu kwarkwata a jikin annabi, kai kuma to ai shi yake nuna maka kwarkwatar ba kazanta ce ke jawo ta ba.
wanda ake katsar guminsa a zuba a kwalba,
Mutumin da jikinsa ma yana ƙanshi, don haka in ka samu kwarkwata a jikinsa ba za ka ce ta kazanta ba ce.
wanda ake katsar jikinsa ake zuba.
Sai ka koma malamai su yi maka sharhin kwarkwata ba lazuminta ne kazanta ba. Ba kuma wanda ya ce kwarkwata lazuminta ne kazanta, babu. Balma akasin haka ne. Abin da duk malamai har likitoci suka tabbatar shine kwarkwata ba kazanta ke jawo ta ba. Mutanen da suke zaune a sahara, ɗauki waya ka in gaya maka, ka buga yanzu ka buɗe ka gani. Buɗe Google ka buga, ka buɗe Google ka buga tufuli ra'asahu. Za a gaya maka yadda asalin kwarkwata take a wajen mutanen da suke rayuwa a sahara, ba ƙazanta ce take kawo ta ba. Kuma ba inda ya zama a likitance cewa duk wanda kaga yana da kwarkwata ƙazami ne, babu inda aka yi wannan.
Malam, ni fa yanzu in dai ba a ƙur'ani magana ta gaskiya aka kawo min, a na yadda da hadisai, amma sai an gama sai an gama sai an gama da almasdarul awwalu, in dai an samo wani nassi a ƙur'ani da ya ce kwarkwata za ta yi a haƙƙin annabi.
Ba ka yadda da hadisai ba ne? Ba ka yadda da maganan malamai ba? Kaga ai tun da farko shi yasa na tambaye ka na ce maganganun malamai da ya ce me? Kwarkwata lafiya ke kawo ta ko rashin lafiya?
Ai a gara makalla ni tambayar ka nake.
Ai sai ka bani amsa, shine za mu gane zai yi ko ba zai yi ba. Kwarkwata lafiya ke kawo ta ko rashin lafiya?
Kwarkwata rashin wanke kai ne yake kawo ta.
Annabawa suna yin rashin lafiya?
Annaba suna yin rashin lafiya ƙwarai.
To me yasa an ka samu kwarkwata rashin lafiya ce? Shine asalinta, ba wai zancen kazanta ba ce.
Akwai akwai rashin lafiyar da bata halatta masa magana.
Ba rashin
Aka ce me yasa kake shiga gidan? Sai ya ce inni arhamuha qutila akuha ma'i. Haƙiƙa ni tausayinta nake ji, an kashe ɗan uwanta tare da ni. To shine akramakallah yanzu da Allah yake faɗa mana a Ƙur'ani, ya yi wallazina amanu la tadkhulu biyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum Ila ta'amin ghayra nadirina ina a ai shi annabi ai baya saba. Nana Aisha ta ce kana kuluquhul qur'ana, haka ne akramakallah? Nana Aisha ta ce kana kuluquhul qur'ana yarda bi ridahu wa yasqadu bi sakadi. To sai zamana kuma cewa aya tana maganar cewa la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum.
Shine fejin da yana kan ko? Amma yau kaga ya ce laisa ma'ana tufli ra'sahu anna hunaka qamlu bil fi'li fi ra'si an-nabi, bal lil wiqayati wal ihtiraz min wujudi qamli. Na biyu sai ce ja'a fil maktabati al kashfiyya.
Bal lil ihtiraz menene?
Bil ihtiraz min wujudi qamli.
To alhamdulillah.
Jamil, wannan Wannan wajihi ne.
Alhamdulillah.
Sai ce ja'a fil maktabati
Bal lil ihtiraz min wujudi qamlin.
Jamil.
Alhamdulillah.
Sai ce alal internet ta unwan akhtarus sahara. Yawwa, idan ka tafi wannan akhtarus sahara, haɗurɗuran mazauna cikin sahara, ka fahimta? Sai ke cewa ba'dun niqat allati min al mumkini an tu'tabaru
An tu'tabara.
An tu'tabara khataran al insani idza asha fi sahara'i min bainaha isabatun bil qamli. Ka gane?
Na'am.
Sai ce wa alal insani idza asha fi sahara'i min bainaha isabatin bil qamli, wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana aishan fi bi'atin sahrawiyya laysa fi shamal. لقد وردت هذه الشبهة في أحاديث في أحد منتديات المسيحيين. Asalin wanda suka fara fa musun wannan hadisan fa kiristoci ne, amma ko kuka hau gwadaban su. Duk abin da malaman musulunci suke raddi akan kiristoci ne.
Akara makalla, yanzu wannan ina isnadin wannan maganar? Laulal isnadi fala qala man sha'a ma sha'a. Ba fa isnadi wannan maganar.
Cewa me?
Yanzu wannan ina isnadin ta ita wannan magana?
Wace magana ce ba isnadi?
Wannan ɗin.
Cewa me?
Ga ta nan wannan maganar da ake yanzu a Google ɗin nan.
Cewa me? Ai maganar zaka faɗa sai a ji in ta saba sai ka nemi isnadi. Amma wa laysa yasbutu bil azhari shay'un idza hataja an-naharu ila dalili. Yanzu idan nazo na ce maka Allah ɗaya ne, sai na kama isnadi? Ai abin da yake mabadihi an san shi, baka buƙatar isnadi. Ai ana buƙatar isnadi ne akan abin da ba san shi ba.
To ai daman wannan Ni daman wannan magana kwarkwata ai musa ta nake, shi yasa nake neman isnadi.
Sai yake cewa تقوم على أكثر من رواية وردت بها جملة معينة. روى البخاري في سيء عن إسحاق عن ابن عبد الله ابن أبي طلحة أنه سمع أنس بن مالك يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل على أم حرام بنت ملحان وكانت تحت عبادة بن الصامت، فدخل عليها يوما فأطعمته وجعلت تفلي رأسه. سيتي وهذا الحديث في سنن النسائي وفي الأدب المفرد للبخاري وفي سنن الترمذي. وروى أبو داود في سننه عن زينب أنها كانت تفلي رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kaga ba Ummu Haramin bace kaɗai ma take, ga wata ruwaya ta Tsaya mu ci gaba, za mu zo
To Nana matarsa kenan.
Har inda magana cewa ita abin nan din sai shubhatu huna hiya da'awal khusumil juhal bi anna jumlata tufli ra'sa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma'anaha anna fi ra'si sallallahu alaihi wa alihi wasallama hasharatul qamli, wa ma'ana wujudu hasharatul qamli.
Wayata.
Ka gane? Sai ce wa ma'ana wujudu hasharatul qamli fi ra'sin nabi sallallahu alaihi wasallam dalilun ala adami nazafatihi. Kaga su abin da suke fassarawa Shine raddi ake yi, ko ba haka ba?
La ilaha illallah. La ilaha illa to kaji Dalilun ala adami nazafati. To shine shine ai mummunar fahimtar da muke wato gudun kar wasu su kawo a zuciyarsu.
Ga wanda suke ce Akwai waɗanda suke in dai an In dai an samu kwarkwata ya nuna bai da tsafta.
Yanzu gashi na Ala adami nazafati.
Ai haka wasu ke cewa in dai an samu kwarkwata ya nuna bai da tsafta. To ai shi wannan kalmar yake so ya yi raddinta. Shine barka ji yace wa ma'ana anna hadha
جهالي بأن جملة تفلي رأسه تفلي رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم معناها أن في رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم حشرة القمل ومعنى وجود حشرة القمل قمل في رأس النبي صلى الله عليه وسلم
Kamli. Kamli. Dalilun ala adami nazafati. Suka ce in dai an ce akwai kwarkwata to ya nuna bai da tsafta.
To
shine sai ka ji raddin da zai musu.
أن هذا دليل على عدم
Sai ya ce wa ma'ana anna hadha fadhalika ala haddi qawlihim alfajiru yadullu ala anna nabi kana ghayra nazif.
To.
To ai barka ji, shine ya ce hasha Allah, sai ya ce wa kulluha istintajat. Fa kaifa lil ladhina yastantijuna ay yasuga ay yasu'a rabbu
أن يسوء رب رب ألا يستنتجون كل هذه
ay
Muga.
ولكن نعم.
كل هذه الاستنتاجات، ولكن ما تعودنا عليه من عباد الصليب، ما تعودنا عليه من عباد الصليب يسوء
Ai naka baya fitowa sosai. Yasu'ul maslub huwa qada'ul istintajati umuman.
يسوء رب، أي يسوء رب سيتي.
A ina?
ألا يستنتجون كل هذه الاستنتاجات، ولكن ما تعودنا عليه من عباد الصليب، عباد يسوع المصلوب. Ka fahimta? Ai Yesu ake nufi, ubadul yasu'u al-maslub, Yesu wanda aka gicciye. Sai ce huwa khata'ul istintajati umuman, wa khassatan law hawalu at-talfiq ala hadha an-namat al-karih, wa innahum la
La yatatabba'una alaman wala haqqan.
لا يتتبعون علما ولا حقا، وإنما يتتبعون سنة التدليس.
Yattabi'una.
يتبعون سنة التدليس ومهارة التلبيس، فهم أتباع بولس الكذاب. سيتي وسنورد الرد في نقطة نقطة من الاستنتاجات. سيتي نقطة الاستنتاج الأول: لقد استنتجوا من كلمة تفلي رأسه أن الرسول صلى الله عليه وسلم برأسه قمل. سيتي وهنا نقد كو هو ننقض هذا الاستنتاج الواهي. سيتي مع العلم بأنه إذا نقضنا هذا الأول فبذلك تكون قد نقضنا جميع ما يليه، إذ أن جميع الاستنتاجات القائمة استنتاجات قائمة عليه، فلو كان خطأ فيتبع ذلك بطلان جميع ما يليه. إن كلمة فلا كما في لسان العربي فلا رأسه يفلي فليا يأتي، سبحان الله.
Bahasuhu anil qamli wa naqahu minhu.
To ci gaba da karanta.
Wa hadha nafsu ma qala ibn hajarin rahimahullahu fi sharhihi li hadith al-Bukhari, unzur Fatah al-Bari.
Jamil. Ma'ana idan Fathul Bari ya ce mu koma, za mu iya koma Fathul Bari, ina da shi yanzu nan.
Na'am, gashi nan.
Eh, amma ban san ina jin kamar nan wajen hadisin, ina cikin hadisin ina da tsaye. Qawlu inna ibadatul qawmi.
Umdatul Qari ne.
Ala ayi halin, ni wannan din nake so a karasa, ai ba shi saboda a shine akwai maganar likitoci ma. Yau wato kaga daga nan inda yake cewa, sai ce faja'a ma yali fit ta'rifi bil qamli laysa lil qamli alaqatun bin nabafa. Ka gani? Laysa lil qamli a nan a nukuda ta huɗu ya ce faja'a ma yali fit ta'rifi bil qamli. Idan ka koma akwai inda ya reference da cewa a je a koma ita kanta qamlu ɗin mecece ita, ya ake samun.
Yanzu akramakallah.
Yake cewa tsaya in gama da wannan dan uwan yanzu nake ya gani. Yace fa ja'a ma yali fit ta'rif bil qamli laysa lil qamli alaqatun bin nazafa wala ya'malu kasratul istihmami ala takhallus minhu wa qatlihi. Yawan wankan mutum baya hana shi kwarkwata, kuma dan kaga mutum yana da kwarkwata baya nuna cewa yana me, baya nuna cewa kazami ne. Wannan shine su'ut tafahumi tun asali da aka yi wa hadisin. Sai ce wali zalika min huna na'rifu jayyidan anna tufli ra'sahu laysa ma'anahu wujudul qamli, walau kana mawjudan fa huwa laysa aiban. Gashi abin da ya faɗa, ko ba haka ba? Ka karanta? Gashi nan.
Lamba ta biyar.
Eh, lamba ta biyar.
Akramakallah, ni
Tsaya mu gama dan mun bashi wayo daga littafi, daga wayarsa, ta yadda ko mun rabu zai je ya duba.
Haka ne, ya yi hakan.
Na biyar, duba ka gani.
Amma
Daga kan na biyar ya ce ma'a annal ihtiyatat fi waqtina al-hadir ma'a taqaddum al-adwati wal mudadati laysat nafsaha min 14 qarn min az-zamani madaw. Sai ce walidhalika min huna na'rifu jayyidan anna tafliyat ar-ra'si laysa ma'anahu wujudul qamli, walau kana mawjudan fa huwa laysa aiban. Sai ce wa khususan law kanat البيئات الصحراوية، وخصوصا الذين سكنوا تلك البيئات الصحراوية من مئات السنين، فلم تكن لديهم سيارات فركبوا الجمال، ولم يكن لديهم مظلات فدخلوا الكهوف، ولم يكن لديهم أسرة فناموا على الأرض. وعرفنا أيضا أنه لا يوجد علاقة بين كثرة الاستحمام أو النظافة بوجود القمل في الرأس، لأنها تتنقل بالأدوى من شخص إلى آخر وبسهولة شديدة. سيتي ولهذا نقول ليس هناك أساس لوجود ذلك المرض عند النبي صلى الله عليه وسلم، ولو فرضنا جدلا لم ينم ذلك على عدم نظافته الشخصية، وبذلك قد منين؟
To, akramakallah,
قد فندنا القول الفاجر بأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يكن نزيفا، حاشا الله.
saboda lokaci.
Yace faqad kana azhara an-nas wa ashrafa an-nas wa anzafa an-nas huwa sallallahu alaihi wa sallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To amma duk da haka wannan baya nuna cewa dan an samu kwarkwata a jikin annabi yana nufin me?
To, akramakallah,
Ku abin da kuke lizumta wa fahimtar ku, ai in dai an ce yana da kwarkwata kazami kenan. Ba inda aka faɗa haka.
akramakallah, to yanzu alhamdulillah,
Mutum zai iya ciwo yanzu misali, bari in baka misali na hankali a zamani.
alhamdulillah.
Yanzu ciwon AIDS, kanjamau, ba mummunan ciwo ba ne?
Mummuna ne.
Duk wanda yake da shi mazinaci ne?
Akan iya ɗauka ta wasu hanyoyi.
Akwai wanda za a haife shi da shi.
To, akramakallah, akramakallah, tambaya ta,
Me laifinsa? Kaga yana daga cikin a cututtukan zamani ma kuskuren da muke yi yanzu, duk mai S, likitoci suna wayar da kan mutane, ba duk mai S ba ne fasiki, amma mutane suna su'u zan da mutane. Akwai mutumin da AIDS ɗinsa a yankan farce ya ɗauka, akwai wanda AIDS ɗinsa a nonon uwarsa ya sha, akwai wanda AIDS ɗinsa haifarsa aka yi da ita. To haka kwarkwata, ba inda aka ce maka duk mai kwarkwata kazami ne, babu wannan a littafi ko kaɗan tun daga farkon duniya zuwa yau.
akramakallah, yanzu kamar alƙadi,
Yanzu ne kawai abin ya zo ya shige ku aka kuma kuke ta abin nan ɗinsa.
alƙadi maganganun da yake kawo a cikin Kitabu Shifa'i.
Ba wa ganganinsa ba, cewa za ka yi akan wannan matsalar me ina ne inda aka ce lazumin kwarkwata, duk wanda aka samu kwarkwata a jikinsa dalili ne da ke nuna ƙazami ne. Ina akwai wanda zai alola a sauran maciyoyi sai alola.
Sannan a tsatsakin kai kanka, a tsatsakin wannan maganganun akwai inda aka ce min adami na zafati, wanda idan zaka ga zaka ga zaka ga cewa
Ai kiristoci suka faɗi wannan, raddi yake yi, shi raddi yake yi, ba wai tabbatarwa ba. Sun ce in dai kun ce an samu kwarkwata a jikinsa to dole ya zama ƙazami ne. Shi kuma ya ce a'a a'a, ba nan ba ne, nan ne anan. Eh, ga wani. In dai an ce ya zama, me yake cewa, in dai an ce yana da kwarkwata to ya zama ƙazami, babu wannan a ilimi. Babu wannan magana a ilimi, kwarkwata babu ita. Ka fahimta? In kuma akwai ta to bismillah ka kawo mana ita, inda aka ce in dai aka samu kwarkwata a jikin mutum to alama ce ta cewa ƙazami ne shi. Ka je malam ko ba yanzu ba, ka duba a hankali.
Ka gani dan ko dan fa'ida za ka fa'idantar da kanka, ni ma in ka samu ka fa'idantar da ni. Inda aka ce kwarkwata ba ta samuwa sai a jikin ƙazami, ko duk inda aka samu kwarkwata akwai ƙazanta. Ba za ka taɓa samun wannan ba a cikin ba. La a likitance wala a ilimance, a addinance. Kuma Allah ya gafarta mana in an ce
Wannan yawwa.
Yanzu dai in mayar da littattafai na kenan. Kamar ga dukkan alamu.
Ga dukkan alamu dama alhamdulillah a Komai an yi shi kuma alhamdulillah gwargwadon iko an tattauna abin da ya kamata.
Ya zo ƙarshe.
Sai dai a ƙarshe kamar ya ce a ya zamana cewa ni maganar da nake yi, Allah yana cewa allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. To shi yasa
الذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى
a duk lokacin
وبشر عباد الذين يستمعون القول.
Da muka samu ruwayoyi guda biyu, ɗaya ta fi ɗaya kyau,
Ka sa ta assignment tun ɗazu da ka huta.
ɗaya ta fi ɗaya kyau, to ittijahinmu yana karkata ga wacce take ta fi kyau ɗin. Shi yasa a dukkan waɗannan ruwayoyi za a ga cewa na fi karkata game da cewa ni
Bai tashi daga makaranta ba, zai ɓata lokaci a yi magana da mutum in yana cikin gari ma.
wannan babin da Muslim ya kawo na babin ƙamshin gumin annabi da neman albarkarsa, wanda yake cewa mahaifiyata tana zuwa da kwalba ta tattare kuma wato gumin shugaba kuma ya zama shine mafi daɗin ƙanshi.
Ai ala gafarta malam. Wa ya rawaito wannan hadisi?
Wannan Muslim ne,
Wani sahabi ne ya rawaito?
Anas ibn Malik.
Jami'in.
To shine nace shine nace yawwa.
Dan Allah ala gafarta malam, tsaya in maka tambaya ɗaya dan Allah. Yanzu Anas ɗin da ya rawaito wannan hadisin ya rawaito wancan, amma ka yi tsammanin a nan yana tsarkake annabi, a can yana jingina masa dauɗa?
Akara mahalla.
Yanzu ba za ka yarda kai ne baka fahimta ba. Duk hadisan yaban tsarkin jikin annabi da tsaftarsa, ka je ka samu Anas ne jagaba a wajen rawaito su.
Ai Ai
Wannan ya isa ya nuna maka fahimtar ka ce kuskure. Anas ɗin da yake cewa jikin annabi yana da wannan tsarkin, yana da kaza, yana da kaza, kuma ya ce da kwarkwata, ya nuna maka kwarkwatar ba ƙazanta ba ce. Domin in haka ne ya zama an yi tufka an warware.
Ai akwai
Kuma abin da zai daɗa tabbatar maka da haka, ala gabata malam, babu wani malami fa da ya fasara irin takun nan da kuke yin ta, babu ishi. Wallahi ina kalubalantar ka daga kan yanzu ayatun muhkamatun ka riga kowa sanin su.
Ayatun muhkamatun, akwai ayoyi muhukamai, akwai mutashabihatu, akwai mutashabihatu.
Ko ma wani iri ne waye zuwa a mabambantan ƙasashe, a mabambantan zamani, kuma wanda dukkaninmu in za mu wa kanmu adalci, malaman nan sun fi mu sanin Allah, sun fi mu sanin musulunci, sun fi mu masa hidima.
Amma annabi Ni akara makalla yi ni
Kai ba ƙadiri ne, shi yasa bana yunkurin ɗauko maka kowane littafi sai na alƙali. Yanzu ba ƙadire dai a ce masa alƙali, ai ya kai a ce ya yadda an sallama.
To shi kuma alƙali ya ce duk wanda ya ce ɗan maɓallin annabi ma
Akwai inda da me ka faɗi magana, duk wanda ya ce ɗan maɓallin annabi ne, da me?
wasikun Eh, da zimmar aibata ma'aiki.
Da me? Da zummar aibata. Yanzu wannan ina kalmar aibata a ciki?
Kwarkwata fa a gara magana.
Aibi ce kwarkwata? A ina kwarkwata ta zama?
Gaskiya kwarkwata aibi ce, aibi ce kwarkwata.
A wani littafi? Yanzu kai makaranta a bahasi walaisa bi ai walaisa aiban.
Shine na ce da Allah ya ce amma akara makalla a ƙarƙashin fasharhin da ake akwai inda suka ce adam nazafatihi.
A wani littafi zan ga wannan bayanin naka? Suwa Kiristoci fa, magana kiristoci fa yake hakaitowa.
To ai daman waɗannan abubuwan ake gujewa saboda ai da waɗannan suke samun mariƙar
Kiristoci ne suke jefa annabi in wannan maganganun. Kiristoci sun ce Allah ba ɗaya ba ne.
da waɗannan.
Duk abin da abdi Kirista ya faɗa shikenan kai hujja ce a wajenka. Ƙur'ani kiristoci suka sun ce Allah ba ɗaya ba ne, me hujja?
Yanzu
Ai Allah ya ce inna nahanu, mu ne nan.
A wannan ai
Shikenan kai saboda ka guje wa cewa Allah magana kiristoci sai ka soke inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum inna nahnu narisul arda inna nahnu nazzalna dhikra inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila.
Ai nan abu ne sananne. Ubangiji don girmama sha'aninsa shi kaɗai yake magana da jam'i.
Ai abin da nake ce maka, Wai magana cewa Kiristoci za su ce ba hujja ba ce na kai musun addinin ka dan sun ce. A Ƙur'ani ma Allah yana ce masa za su ce maka kaza, amma hakan bai fasa Allah ya faɗi gaskiyarsa ba.
Yanzu
Sai ya ƙulu subha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Za su yi muku gori su ce me yasa kuka canja alƙibla, hakan ya sa a fasa canja alƙibla?
To
Ai ba zai yiwu ba, ai wannan ba hujja bace ba. Kai yana lura da cewa wai Kiristoci suna cewa kaza.
To
Kiristoci daman haka Allah ya faɗa. La tulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adan kathira. Allah ce za su ta faɗa, amma sai ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a.
To a
Kace da wannan ka'idar zaka rinka soke hadisan Annabi, to Qur'ani ma zaka soke shi.
Ina
Maka Qur'anin ma sai ka
faɗin Ubangiji da yake cewa afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum fa fariqan kazzabtum anfusukum mustakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun.
bima la tahawa Jamil, wannan ɗabi'a
Yanzu akramakallah, a nan wajen idan ka kalla, Allah ya faɗi irin jarrabawar
matsala ko ruwa ba zai
da yake wa annaba. Insha Allah, Allah yana faɗar irin jarrabawar da yake wa annabawa, cewa wasu kashe su ake yi, wasu kuma ana sarifanta su. To kaga Yauwa, kaga a nan wajen za mu fahimci cewa su annabawa jarrabar da Allah yake musu ya riga ya faɗa a Ƙur'ani, ba irin wannan jarraba ake musu ta wai kwarkwata ba, a'a.
wasu an kashe su. Cikin wannan tattaunawa Bari kawo maka hadisi a Mustadrak ala Sahihaini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin annaba ma akwai wanda kwarkwata ce ta kashe shi. Bari in kawo maka shi da sanadin sa yanzu sosai, dan kar ka ɗauka iya wannan hadisin ne yake magana kwarkwata, kuma ba annabi ne kaɗai a haƙƙinsa ma aka samu kwarkwata ba.
To ai duk waɗannan hadisan
Kuma Allah ya gaya masa duk abin da ya same ka ya samu irin annabawan da suka gabace ka.
Almasdarul awwalu, akramakallah, ka fahimci maganar da nake.
Hadisi Masdari ne a wajen ka ko ba hadisi?
Almasdarus sani ne.
Dole ne komai sai an same shi a Qur'ani?
Ba sai idan ya zama na cewa Ƙur'ani bai kora abin ba.
To a ina Qur'ani ya kora kwarkwata?
A Ƙur'ani ya ce wal ƙummala wadda faɗi, sai zamana kuma a ƙarshe ya ce fastakbaru wa kanu qauman mujrim.
A nan magana annaba ake?
To ai shine nace shi yiwuwar kwarkwata Yiwuwar kwarkwata a haƙƙin wane ne?
Ai, ba magana annaba ake, magana kafirai ake.
Qauman mujrimi na Allah ya faɗa.
Ciwon kai annaba ba sa yi, a kafirai ba sa yi.
Ciwon kai daban, kwarkwata daban.
Ai, na gaya maka misalin Abubuwan da ayan ma ta lissafa, aya ko wanda kai ma kana yi.
Ciwon kai daban.
Dufa na ambaliyar ruwa ba a yi a Kano?
Ciwon kai daban.
Faru ne wa Kano kawai mujrimi?
Shi ita ɗufana ta azaba Allah ya faɗa.
Gyara Da fari.
Wala qad arsalna Nuhan ila qaumi falabisa fihim alfa sanatin illa kam a wai tafsirul Qur'ani bil Qur'ani ne.
Ai nan ba kisan nan kisan Musa ce da Banu Isra'ila wa Ai ta kuɗa abin bi kake dufa na a kissar Annabi Nuhu daban, shi wannan ba a taɓa irinsa ba a duniya, su kaɗai aka yi wa. Duniya ta cika da ruwa ba a taɓa yi ba, a zamanin Annabi Nuhu aka yi shi, shi kaɗai, ba shi ne wannan na Banu Isra'ila ba.
Duk ɗufana aka rama kalla.
Duk iri ɗaya ne?
Ɗufana abin da yake faru Iri ɗaya ne ɗufana.
Iri ɗaya ne? Na zamanin Annabi Nuhu da na zamanin Annabi Musa?
To menene bambancin su aka rama kalla?
Ai kisoshin ma daban.
Na san kissoshi daban, amma
Kuma wancan tufanin duk mutanen duniya sun halaka a shi.
Abin da nake
Fama amana ma'ahu illa qalil wasna al-fulka tajri bi ayina wa wahayna ولا تخاطبني في الذين ظلموا انهم مغرقون.
To, في الذين ظلموا.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Ka fillazina zalamu.
A ƙarshe ya ce da ɗansa irkan ma'ana wala takun ma'al kafirin.
Alhamdulillah.
Qala Yasimuni min qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahima.
Sa'awi ila jabalin.
Wannan tufanan Annabi Nuhu ke.
Saboda Fillazina zalamu innahum mughraqun.
Wannan Tufanan Annabi Nuhu ba shine tufanan Annabi Musa ba.
To kaga Allah ya faɗi ma'ana akramaka Allah.
Ba shine tufanan Annabi Musa ba. Ka yadda da wannan? Tufanan biyun suna da bambanci.
Na yadda. Yanzu kaga dai Allah ya faɗi zalunci.
Kalmar cewa kowane tufana duk ɗaya ne a Qur'ani ba ɗaya ba ne ba. Ka gyara wannan fahimtar taka.
Ya Ya faɗi fillazina zalamu ko
Eh?
a cikin waɗanda suka yi zalunci innahum mughraquna.
Tufanan zamanin Annabi Musa ga wata malam daban.
Yawwa. Zalamu ne da ya jawo aka yi musu wannan tufanin.
To zulmu iri nawa ne?
Sai ka yi bayani a garin makalla. Ai duk zulmu Allah ya ce wayan ha anil fahsha'i wal munkari wal baghi.
Babu zulmu ma a cikin kalmar.
Me al baghi?
Da ka faɗa shi nake so ka komo kansa ka haddace. Shin zulmu iri ɗaya ne dama?
To, ai shine nace a rarraba a nan wane zulmu ake nufi.
Akwai wanda bai taɓa zaluntar kansa ba ne a duniya?
Rabbana inna
Akwai wanda bai taɓa zaluntar kansa ba? Ba
Ai Annabi Adamu ma ya faɗa, rabbana zalamna anfusana. Amma wannan zulmu ɗin wace irin zulmu ce?
Sallah, in muka yi sallah sai mu sake gwada, amma dai na san in ya gani zai kira. Insha Allah. Alga da karka Cakuɗa.
To.
Ka san abin da yasa na baka lokaci? Saboda hanyar to be, me ake cewa, to be honest, wallahi ban ɗauka yadda tattaunawa ta mu ta kasance haka za ta wannan ba. Ba ɗaukar ta jayayya za mu ba. Na ɗauka straight to the point, menene abin da yake maka iskali?
Ni ma.
Dan yanzu idan na kunna voice ɗinka yana ƙayatar da ni hanyar da ka biyo, amma in na san zuwa zamu kawai wannan mi wannan debate ɗin bai da wani amfani. Straight to the point. Yanzu a matsayinka na ɗalibin ilimi da na kyautata maka zato, in dai ɗalibin ilimi ne, ai rab hujja ce makamin ɗalibi. Wani malami ne a musulunci ya taɓa cewa wannan hadisin cin mutuncin annabi ne?
A karama
Kawo mun tun daga kan sahabbai har yau.
Ni kuma wace aya ce ta goyi bayan?
Da daga dukkanin ɓangarorin musulmi, ko ba Tijjani ko a Tijjaniya wani ya faɗi wannan, ka kawo min shi a littafi, ko ba ƙadire. Sai da na sako maka har ƙasa na ce maka Amirul Jaishi ya karantar da Sayi Muslim. Ni na jajje, ni dan kwana ɗisa ne, unguwanmu ce, na san wajen. Daka na sani Amirul Jaishi bai taɓa inkarin waɗannan hadisan ba har ya mutu. Kuma ina yin ƙalubale a kawo min fassararsa na Sahihi Muslim da ya zo hadisin Ummu Haram ya ce wannan hadisin an ci mutuncin annabi.
Na faɗa ma a karama kalla akwai waƙi'a da sai ta taso wani abin ake yinsa.
Bata taso ba.
Bata taso ba a lokacin su malam.
Amma an yi sharhin hadisin.
Bata taso ba a lokacin su.
Ai, ko bata taso ba.
Sannan kuma
Yanzu Alƙali Iyad da ya wannan sharhin na cewa ga hadisin ga kaza ga kaza, shi ma waƙi'a ce ta taso.
ni Maganar da nake yi,
Ai ilimi yana biyowa ta kan magana, ko waƙi'a ta taso ko bata taso ba.
Duk abin da aka ce farudduhu ilallahi, to a ƙur'ani a maƙabasul awwal.
Sai a yi nan, sai ka dawo nan. A matsayinka na ɗalibin ilimi, ba na shakka da ni da kai akan farudduhu ilallahi. Kafin ni wasu sun yi, kafin ni wasu sun yi.
To a ƙur'anin nake so akwai ayar da ta goyi bayan kwarkwata.
Akwai wacce bata goya ba?
Ga ta nan, wal kummala.
Wace ce? Da wa ake?
Da mujrimai ake, shine aka turo musu kwarkwata.
Kuma magana annabawa muke.
To ai shine shine Yanzu kamar ɗazu aka makalla ka ce mun Afwan.
Za ka haɗa mana maganar mujrimai da maganar annabawa. Annabawa suna cin abinci, kafirai suna cin abinci.
Ka ce mun
Saboda kafirai suna cin abinci sai annabawa su cin
Yanzu ka ce mun Kiristoci ne suka ce saboda adami na zafatihi zan ɗau wannan abun.
Shi yasa za su yi inkarin hadisin su a wajen su.
To yanzu kuma
Suna ganin su lazumin kwarkwata kazanta ce.
Alhamdulillah.
Alaga wata malama, kana da wannan basun alƙawai kamar.
To yanzu kuma sai zamana Allah ya ce su kuma kafiran saboda fastakbaru wa kanu qauman mujrimun su ya sakarwa da kwarkwata. To ita kuma yanzu a ina za ta yi a haƙƙin annabi?
Ita kuma fara. Ita kuma fara.
Daman ba ai muhallin
Ai ba me yasa ka riƙe kwarkwata kadai in dai ayar zaka kafa hujja da ita, ai duka abin da ke cikin da zaka kawo.
Muhallin niza Muhallin niza ɗinmu babu magana fara.
Fa arsalna alaihim dufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Kar ka riƙe kwarkwata. In dai a aya zaka yi magana.
Ita fara.
Amma in a hadisi ne to ka fitar da maganar aya.
Akwai tafsirul Qur'ani. Fayyursila alaiha husbanan minas samai fatusbiha sa'idan zalaka.
Mu dawo. Kashe